Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ku taimake mu ku isar da muryarmu musamman ga al'ummar Cikun Kajuru, siwa Allah siwa ma'aiki su zaɓi 'yan takarar nan.
A matsayinka na mai girma kwamishina, akwai zargi da ake duk watan duniya ana cire naira biliyan 6 a wannan ƙananan hukumomi.
Mu dai mun gaya ci gaba ne a gare mu, kuma ka duba ƙasa da shekara ɗaya Dr. Malam Uba Sani abubuwan dai wallahi bai irguwa.
Duk wani sojojin baka ba su gama gaskiya, mulkin ka ba daɗi Uba Sani, wallahi mulkin ka ba daɗi. Laifin mai girma Nasir El-Rufa'i ne da ya kawo mana kai.
To jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfurin tsakiyar mako. Sunana Babangida Aliyu Abdullahi da zan gabatar da shirin tare da abokin aiki
Abubakar Umar. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Malam Abubakar, barka dai da wannan lokaci, da fatan ana cikin tsakiyar mako ko ana cikin
Muna ci gaba da aiki.
To Allah ya mana jagora.
To amin Allah.
To Malam Abubakar, za mu fara ne da batutuwan da suka shafi raɗe-raɗe da ake cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai da lafiya 'yan kwanakin nan, wasu ma suna ganin kamar an garzaya da shi birnin Paris ko birnin London, wanda Allah cikin ikonsa dai sai shugaban ƙasa ya bai mara kunya a ranar Laraban nan, ya fito da ƙarfinsa ya halarci taron majalisar zantarwa da aka saba gudanarwa lokaci zuwa lokaci, wadda ba ke gudanarwa duk mako-mako, wanda kowa ya gan shi nan yana tafiya da ƙarfinsa, cece kuce da yama didin da ake yadawa da kuma labaran teburin mai shayi ya zama tarihi.
Ta dama ai su shugabanni sun gaji wannan. Da lokacin da aka ce kana shugabanci irin wannan, to sai ka samu raɗe iri-iri. Wani su ce baka da lafiya, wasu ce gashi gashi. To amma tun da ya bayyana da ƙwarinsa, kowa ya gansa, to kaga ya ɗebe shakku a zukatan kowa cewa wannan batu da ake dai kila akwai abin dubawa a ciki.
To wataƙil hakan ta sa shi Elda Hayaji Sambo da ke a matsayin Deputy National Chairman na shi Tinubu Vanguard, wato mataimakin shugaba ko in ce coordinator na magoya bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na ƙasa, haka zalika shine shugaban wannan ƙungiya na yankin arewacin Najeriya, jihohi guda 19 da kuma babban birnin tarayya Abuja, har waye kuma hadimi ne na shi shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajuddin, wato Yahayaji Sambo likafa ta ci gaba.
Ta ci gaba.
Ya leƙo yana ƙara kira ga masoya, musamman ma dai magoya bayan jam'iyyar APC, da cewar lalle wannan zaɓuka da za a gudanar na cike gurbi a ranar Asabar, a tabbatar an yi jam'iyyar APC sak, duba da ayyukan raya ƙasa da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake kawo wa yankin arewacin Najeriya, da kuma shi kansa shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajuddin, da kuma shi gwamna Uba Sani wanda yake a faɗin jihar Kaduna, da yake ganin lokaci ya da al'umma za su bawa gwamnatin haɗin kai.
Ai dama aka ce so so ne, amma son kai yafi. To a da haka bari mu ji ta bakin shi Elda Haji Sambo.
Ku taimake mu ku isar da muryarmu musamman ga al'ummar Cikun Kajuru da Zaria da Sabon Gari. Za a yi zaɓuɓɓukan cika gurbi. Muna roƙon al'ummar wurin su yi wa Allah su yi wa ma'aiki su zaɓi 'yan takarar nan. Haƙiƙa in suka zaɓe su a matsayin wakilai za su yi abin da za su yi mamaki. Domin mutane ne wanda yake kafin Allah ya kawo su wannan wurin sai da aka jaraba su kuma aka ga irin abubuwan da suke ma al'umma. Kuma na biyu, za ku dubi mai girma gwamna a bisa irin ƙoƙari da aikin ci gaba da yake kawo ma al'umma. Kuma a dubi mai girma Iyan Zazzau a bisa irin ƙoƙari da yunƙuri da yake kawo ma arewa ci gaba. To saboda haka haƙiƙa in aka zaɓi wakilan nan za su taimaka ma mai girma kakakin majalisar tarayya wurin goyon bayansa da jefa ƙuri'a ga abin da gwamnatin tarayya da kuma shugabanninmu na arewa suke so.
Amma za a ce watakil jam'iyyar APC ta kai mutane iya wuya a Najeriya.
A'a, ba jam'iyyar APC ba ne. Waɗanda suka shiga jam'iyyar APC ne ba a tace su ba kafin a zaɓe su karo na farko da na biyu. Ai duk su suka kawo wannan matsala. Ɗauka suwaye 'yan adawa, yawanci duk sun yi jam'iyyar APC. Bukata ne ba su samu ba sai suka tada haƙarƙari kuma suke ta kawo ruɗani da saɓani a cikin al'umma. Amma babban abin da nake son al'umma su gane, ai duk wanda ya fito ya ce jam'iyyar APC ba ta yi masa ba, sai ka duba a ina ya fito a baya.
Kuma na biyu, mu nan jihar Kaduna ba mu da 'yan adawa, kuma a bisa irin ƙoƙarin da muke yi ne har Allah ya taimake mu, a mataimakin shugaban ƙasa ya daɗa ƙara mana ƙwarin gwiwa na mu ci gaba da yayata folisin mai girma shugaban ƙasa Chief Ahmed Bola Tinubu a kan irin ƙoƙarin da yake yi. Dubiya ga in ka duba irin mutanen da aka ba mukamai da manyan ofisoshi da aka ba su, ko a nan bai kamata a ce mu 'yan arewa muna kuka ba. Ya kamata a ce a irin ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa yake yi, mai girma Iyan Zazzau yake yi, mai girma gwamnan jihar Kaduna ke, Malam Uba Sani, su ma wayanda suke riƙe da mukamai su ɗaura akan irin abubuwan da suke, sai kaga an nemi irin wannan adawan ba a samu.
Amma arewa na korafi da salon mulkin Tinubu.
To su arewa suwa?
Al'ummar arewacin.
To na farko, mu da aka ba mu wannan damar, me muka yi ma arewa? Abin da nake so ka gane kenan, kar ka manta a arewa nan ba irin cin mutuncin da ba ma shugaba Buhari ba, kuma shugaba Buhari ya iya abin da zai iya yi. Daga ƙarshe ina son yi amfani da wannan dama in jawo coordinator dina kuma chairman dina na arewa maso yamma a Dan Borno, Injiniya Sani Dan Borno, a ƙungiyar Tinubu Vanguard. Lallai na bashi nan da sati 2 ya tabbatar da ya bi jihohin nan na arewa maso yamma, an zakulo mana shugabanni wanda suke ƙaunar jam'iyyar APC da shugaba Tinubu a ƙungiyar Tinubu Vanguard, insha Allah.
To kaji kalaman tsohon media consultant, wato Elda Hayaji Sambo, da ke a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu Vanguard, kuma har yau shugaban ƙungiyar na yankin arewacin Najeriya, da shi kuma Injiniya Sani Dan Borno aka bashi yankin arewa maso yamma, da shi Sambon ke bashi wa'adin makonni 2 ya tabbatar an haɗa kan 'ya'yan wannan ƙungiya domin su samu su gana da shi shugaban ƙasa nan da wasu makonni.
A gudanar da tsare-tsaren da ya kamata a yi kenan.
Kwarai da gaske.
To sai mun fatan Allah ya taya su riƙo.
Allahumma amin. To shi kuma Honorable Ubaidullah Muhammad Abdullahi Tati Ikon Allah, martani kan kalaman da kwamishinan ƙananan hukumomi a shirinmu da ya gabata, wato Honorable Sadiq Mamman Lagos, da shi Ubaidullah Tati ya jefa zargi na cewar lokaci yayi da shi kwamishinan zai yi bayanin irin kuɗaɗen da ake zabtarewa a ƙananan hukumomi, ya faɗi cewa kowace ƙaramar hukuma nawa ake bata. Sannan kuma suna zargin akwai wasu makafin kuɗaɗe kusan naira miliyan 4,000 da suke zargin an ware su daga cikin kuɗaɗen ƙananan hukumomi, za a yi amfani da su a waɗannan zaɓuka na cike gurbi.
Yana masu 'yan siyasa ba su rabuwa da wannan bincike-bincike. To da haka bari dai ba za mu ce kuma bari mu ji ta bakin shi, wato Ubaidullahi Tati ɗin, mu ji abin da zai ce.
Abun kunya sai daɗa faruwa yake a jihar Kaduna. Abun mamaki a ce girma kwamishina na ƙananan hukumomi da bakinsa ya fito yana faɗin cewa ba a gwamnatin jihar Kaduna ba ta cire ma ƙananan hukumomi kuɗaɗe. Sannan kuma da bakinsa yake faɗin cewa ana deducting kuɗi don a biya sarakuna da malaman primary school da malaman lafiya na ƙananan hukumomi. To shin akwai bambanci da cire kuɗi da deducting kuɗaɗe da ake biyan wa'annan wuraren? Kuma ina so in tambaya, shin a wannan ɓangaren malaman primary school, ma'aikatan lafiya na ƙananan hukumomi, ma'aikatan ƙaramar hukuma ne ko kuma ma'aikatan jihar Kaduna ne? Sannan sarakuna suna ƙarƙashin ƙaramar hukuma ne ko suna ƙarƙashin jiha ne? Sannan wayannan kuɗaɗen da ake biyan su kuɗaɗe ne na ƙaramar hukuma ko kuma kuɗaɗe ne na jiha? To wannan shine abin mamaki, a ce mai girma kwamishina, a ce a matsayin ka na kwamishinan ƙananan hukumomi kana faɗin cewa ba deducting kuɗi. To shin wannan kuɗin daga aljihun jiha ne ake cire su ake biya ma wayannan albashi? Sannan kuma muna so ka mana bayani a taƙaice, a matsayin ka na mai girma kwamishina, akwai zargi da ake duk watan duniya ana cire naira biliyan 6 a wannan ƙananan hukumomi. Ya kamata ka fito kan mutane bayani, domin babu watan duniya da ba a sa ma ƙananan hukumomin nan kuɗaɗe. Sai ku kwashi abin da kuke so ku tsira ɗan kaɗan ku jefa musu. Sannan ya zama wajibi ku fito kuma mutane bayani. Wannan wuri da ake gyarawa, hall a Ministry of Local Government, an cire kuɗi naira miliyan 200. Babu ƙaramar hukumar da ba a cire kuɗi aƙalla ƙasa da naira miliyan 7 ba zuwa naira miliyan 8. To shin wannan kuɗi da aka cire aka yi wannan aikin, shi ma ba deduction aka yi ba ko kuma ba kuɗin ƙananan hukumomi ba ne? Wannan hall da aka gyara, hall ne na ƙananan hukumomi ko kuma hall ne na Ministry of Local Government? Akwai mandate da ya kamata kowane ƙaramar hukuma, bayan an yi fund allocation, in sun yi jack, ya kamata a ce ana ba kowane ciyaman copy na wannan mandate din da suke da shi a matsayin su na ƙananan hukumomi da aka yi deducting kuɗaɗen su. Me yasa gwamnatin jihar Kaduna ba sa ba wa innan ciyamomi wannan mandate din? Sannan wajibi ne mai girma Uba Sani ta fito ta mutane bayani, shin nawa ake ba kowane ciyaman a ƙaramar hukuma kowane wata? Shin ya ake yi da wa'annan kuɗaɗen? A baya lokacin gwamnatin Malam Nasir El Rufa'i, duk kuɗin da aka ba ƙananan hukumomi suna samun kaso mai yawa fiye da wannan gwamnatin da ake samun kuɗi fiye da baya wanda ba a iya sa musu a wannan lokacin. To ya zama wajibi Mu al'umman jihar Kaduna a fito a yi mana bayanin wa'annan kuɗaɗen. Sannan kuma wannan abun kunya da mai girma kwamishina ya yi, mu tsakani da Allah abin ya ba mu tsoro, wanda a ce mai girma kwamishina da bakin ka fito ka dinga bayanin cewa ba a cire wa'annan kuɗaɗen, kuma da bakin ka kana faɗin cewa ana ci ana deduction in kuɗi, ana biyan malaman makaranta, ma'aikatan lafiya, ana biyan sarakuna. To wa'annan kuɗaɗen ba kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba ne ake cire, ake deduction, ake biya? Shin me yasa ba za ku bari wayannan ƙananan hukumomin su dinga biyan wayannan kuɗaɗen da kansu ba? Ya zama wajibi a fito a mana bayani a matsayin mu na 'yan jihar Kaduna. Akwai zargi mai ƙarfi wanda an yi amfani da dama an cire kuɗaɗe a wannan ƙananan hukumomi guda 23, 4.6 biliyan, wannan na a yi wannan zaɓe da za a yi ranar sati mai zuwa. To shin wayannan kuɗaɗen ba kuɗin ƙananan hukumomi ba ne aka cire? Sannan wajibi ne mai girma kwamishina ka fito ka mana bayanin shin ma wa ka ba kwangilan yin wannan hall ɗin da ake a Ministry of Local Government.
To kaji kalaman Honorable Muhammad Ubaidillah Abdullahi Tati Ikon Allah da zarge-zarge da yake bukatan amsoshi daga ɓangaren zantarwa, musamman ma na jihar Kaduna, dangane da zaɓukan cike gurbi da za a gudanar da wasu kuɗaɗe da yake ganin ba a sakar wa ƙana hukumomi mara ba. Kasan shirinmu da ya gabata shi kwamishina ya ce an fa sakar musu mara kuma al'amura dai suna tafiya ba tare da matsala ba, amma ka san labarai da ake can da can, ya ga dai lokaci yadda zai bara sai sa ya bara, amma duk da haka su Tati dai suna ta dai ƙara jefo tambayoyi.
To ka san komai a rubuce ake yi. Na san za su yi azama su mai martani kuma su bayyana mishi irin abubuwan da ake da wa'annan kuɗaɗe. Da san su za su mai da mishi da martani insha Allah.
To dangane da batun zaɓukan ce gurbi da za a gudanar a ƙarshen wannan mako, akwai mutane irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai da aka hango a Laraban nan yana yaƙin neman zaɓe da kansa ga ɗan takarar jam'iyyar ADC a yankin shi wannan ƙananan hukumin Cikun da Kajuru. An hango shi da jama'a yana ta cewa a taimaka a ba su haɗin kai kuma a zaɓi jam'iyyar ADC a wannan zaɓuka da za a gudanar. Abin ya ba kowa mamaki, kawai kwatsam sai a gan shi kuma ya fito bainar jama'a ra'ayil ain yana ta buƙatan neman ƙuri'un mutane.
To aikin aiki ne.
Aikin aiki.
Aiki ga mai kare ka.
Eh, aiki ga
Wato wannan shi ke nuna cewa ga wafa akwai aiki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, zaɓen 2027 akwai wani abu.
Wannan haka yake.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
To.
To Malam Bakar, duk dai daga can karamar hukumar Cikun din, wasu daga cikin shugabannin al'umma da ke yankin Karji na karamar hukumar Cikun, a wata ziyara da tawagar yaƙin neman zaɓen Honorable Esther Dawaki ta kai ƙarƙashin jagorancin Hajiya Talatu Muhammad Shehu, suna cewar sun shirya tsaf na ganin sun dangwala wa ita wannan 'yar takarar jam'iyyar PDP na ganin ta samu sun tura ta majalisar wakilai masu korayen kujeru da za a fafata zaɓen ce gurbi idan Allah ya kai ranar Asabar ɗin nan.
Na'am. Wato suna jiran lokaci kenan kawai sai mai ruwan ƙuri'u.
Eh, ka san mata da kara.
A ƙwarai kuwa. Ai mafi yawancin an fita zaɓe ai mata suka fita.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske. To bari mu ji.
Ni sunana Sale Bukar Kwagen, ni ne na fara zama a nan angon, kuma ina da sarauta wakilin Margi Kaduna a nan Karji. In Allah ya yarda, ɗan mu da izinin Allah ita za ta ɗauki wannan kujeran, ya bisa ga yadda mutane mun zo mun fita mun yi awareness ma mutane akan 'yar takararmu. A shirye mu yan PDP muke mu fita da kwaimu da kwarkwatan mu gaba ɗaya domin mu samu kujeran nan ta koma a hannunmu. Dama kujeranmu ne muka ba da ma Lebo Arau, to yanzu kuma za ta dawo gida da izinin Allah.
Kun gamsu a wannan karan daga Cikun da Kajuru wai tura mace ta wakilce ku a majalisar da wakilan Najeriya?
100% mun aika maza suna wurin. Wanda ya gabata wurin ya samu a kunya, amma wanda ya zo ya ansa ya zo ya ba mara kunya da izinin Allah, kuma wanda za ta zo ta karɓa Esther za ta ba maza kunya da izinin Allah.
Sunana Honorable Martina Martin Alamagani, ni ce yar kamfen na Esther Dawaki, kuma mun dogara ga Allah, mun tabbata cewa za mu ci zaɓen nan, domin kuwa idan har ita Esther ta fita don tana yi ma jama'a aiki tun kafin ma ta nemi takara, domin ayyukan adalcin da ta yi su suka sa suka jawo hankalinmu mu zo mu goyi bayanta, kuma za mu yi aikin nan, kuma mun ba da gaskiya tare da Allah za ta ci zaɓe.
Kamar waɗanne irin ayyuka ta yi da kuka gamsu da cewar za ku iya tura ta wakilci a Abuja?
Ayyukan da ta yi a lokacin can, gwamnati ta kawo, ta nema taimako daga wurare daban-daban, ta zo ta taimaka ma mutanenta na lokacin, musamman lokacin corona, ta taimaka ma mutane domin neman lafiya, ta ba su lafiya.
Ita da kanta ita ta je ta nema matasa, ta taimaka wa matasa, suka yi gangami har 300,000 suka yi wannan, ta kai aka training ɗinsu.
Sunana Honorable Zulaihat S. Abdullahi, ni former woman leader ne na zone na PDP. A matsayina na wannan tafiyan, ina ji kamar ma ni ne PA nata, wanda wannan tafiyan bana wasa da shi kwata-kwata. Wallahi ta kai matsayi har ta wuce wanda ita ne, ita barista ce, ta san kome a can house din, ta san me za a iya yi, ta san kuma tun kafin mata ma fara wannan takarar abubuwan da take ma jama'a a Kajuru da Cikun, especially Kajuru, ta taimaka insecurity ɗin nan sosai. Kuma mun ba da gaskiya in ta je za ta yi 100%. Wannan zaɓen ba zaɓe ne wanda za a ƙwace ba, zaɓe ne wanda mun saba yi, muna kawo ƙuri'unmu cike, saboda Cikun an san PDP ne, ba ja ba gaba. Kuma muka kawo ƙuri'unmu ba ma gudu ba ma ja, muna tsayawa mu tare. Kuma Allah ya da mutane, roƙona da zai ma mutane, dan Allah dan Allah su fito su yi zaɓe, sun je su samu lema. Kuma akan Allah ya da za mu tsare ƙuri'unmu mu dawo da shi da Esther, kuma za ta ci zaɓe da ikon Allah.
To kaji kalaman wasu daga cikin al'ummar yankin karamar hukumar Cikun kenan ke bayyana cewar idan Allah ya kai mu lokaci za su tabbatar sun zaɓi Honorable Esther Dawaki na ganin sun tura ta majalisar wakilai masu korayen kujeru. Kasan tana takara ne a inuwar jam'iyyar PDP.
PDP, haka yake. Kasan akan cewa ciwon ya mace na ya mace ne. To saboda haka yanzu za su nuna mana bambanci kenan.
Kwarai da gaske.
To Allah shi kai mu rana.
Allahumma amin. To Bakar, a hannu guda kuwa Umar Dan Salihi ne sake lekowa ɗauke da bayanai akan yadda gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamna Uba Sani ta mai da hankali kan yadda za a inganta gundumar Rigasa na ganin an samar musu da ayyukan raya ƙasa, musamman ma tituna na zamani, da ya ce nan ba da jima ba za a fara ayyukan.
To Dan Sale shi ma ya nazarta kenan, ya yi bincike ya gano ma jama'ar Rigasa alkhairin da ke tafi.
Eh, wannan haka yake.
To shi ma bari mu ji abin da zai ce.
Yanda Dr. Malam Uba Sani mun ga yanda ya ƙaddamar da tituna, kuma musamman yanzu tituna da za a shiga hayar Gasa, gaskiya wannan abin farin ciki ne a gare mu, abin jin daɗi ne da duk wani ɗan jihar Kaduna, domin Dr. Malam Uba Sani shi gani da cikawa ne, kuma mai faɗa da cikawa ne a aikace, domin Dr. Malam Uba Sani ba wai cewa zai yi zai yi bane, a'a, duk abin da Dr. Malam Uba Sani ya sa a gaba, in Allah ya so da sai ya kai ga gaci.
An ga kaddamarwar ba lalle a kammala ba.
In ji wa Baba Habu, to kana wa 'yan Rigasa bakin ciki kenan. Ai duk wanda ka ji yayi wani korafi a yanzu, to daman bakin cikin 'yan jihar Kaduna ne, kuma yana wa al'ummar Rigasa bakin ciki ne, domin al'ummar Rigasa sun samu roman demokuraɗiyya, sun samu gwamna dan arziki, sun samu dan ƙwarai irin albarka Dr. Malam Uba Sani ya je zai gyara musu titina, zai gyara musu layuka, zai musu abubuwa na morewa a faɗin jihar Kaduna. Ko ba abin da
Sai da suka koka zaɓe a
Ai abin da nake son ka gane, Rigasa kaf Najeriya ba ƙaramar hukuma mai girman Rigasa, ba ƙaramar hukuma mai al'ummar Rigasa, ba ƙaramar hukuma mai ci gaban Rigasa, ba ƙaramar hukuma wadda Allah ya sa mata albarka kamar jan unguwar Rigasa. Ka ko ba abin da zamu ce sai dai mu ce gaskiya wannan abin jinjina ne, kuma abin
gashi gwamnatin ku ta yi watsi da ita a wannan karan.
Ka daina wannan magana. Dr. Malam Uba Sani ya mai da hankalin shi a wannan waje, kuma kana nema ka mai da hankalin al'umma, ka sa al'umma su manta da roman demokradiyya.
Amma akwai hanyoyin da aka fara a wannan yanki ake ta kuka ku karasa ba ku karasa ba, kuke so ɗauko sabi.
Dan girman Allah ka daina wannan magana, Baba Habu. Mu dai mun zo mu jinjina wa Dr. Malam Uba Sani ne, mu mai godiya irin yanda ya gwangwaje irin hayin Rigasa. Kuma yan Rigasa muna ƙara kira ga yan al'ummar Rigasa, in Allah ya kai mu zaɓe a fito a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, domin ita ce tsira a gare mu, ita ce ci gaba a gare mu, ita ce alheri ga ɗan jihar Kaduna, ita ce alheri ga ɗan Najeriya.
In ba ku kwashe kayan aikin da kuka yi ba kenan.
A ina za mu kwashe kayan aiki? Da Allah ka daina wannan magana, Baba Habu. Kai ka zama dan PDP ne ko komi?
Haka kuke.
Kai ka zama dan PDP ne ko komi? Dan Allah ka daina wannan magana, domin PDP kaga yanda muka gama da ita. Duk wani dan jam'iyya yanzu ga ya mun a faɗin jihar Kaduna wani dan adawa ne isa ya fito ya daga yatsa shi. Ai mun riga mun gama da kowa. Kuma a siyasance ƙungiya ce da kuma ka jira ka gani nan da Disamba, ka ga ina za a dosa, ka ga ina aka kwana.
haɗaka ma sun gama da
Al'umma za su gani nan da Disamba, wata nawa ya rage mana, za a ga inda aka dosa.
Ba ita ta sa ku tashi tsaye ba kuke so ku yi mutane aiki.
Mu dai mun gaya ci gaba ne a gare mu. Kuma ka duba ƙasa da shekara ɗaya Dr. Malam Uba Sani abubuwan da yi wallahi bai irguwa. Ka duba yanda ya zo shekara 2, abubuwan Dr. Malam Uba Sani bai irguwa. Muna ƙara gaya wa al'ummar jihar Kaduna su ci gaba da mana addu'a, su ci gaba da sa mana albarka, domin mu ci gaba da samun roman demokuraɗiyya a jihar Kaduna.
To kaji kalaman Umar Dan Salihi, mataimakin sakatare a ƙungiyar Uba Sani Media Forum, da ke yi wa mutanen Rigasa albishir da cewar gwamnatin Sanata Malam Uba Sani za ta inganta musu yankunan su.
Fatan mu kuma Allah sa wannan alƙawari ya cika nan ba da jimawa ba.
Kwarai da gaske. Ai ka san Rigasa na da faɗi kuma akwai yawan jama'a.
Kwarai da gaske.
To da fatan dai Allah ya sa su yi gamo da katar.
Allahumma amin, Allahumma amin. To Malam Bakar, mu leƙa dandamalin siyasar jihar Kano da za mu fara da kalaman Muhammad Musa da ya leƙo yana ƙarin haske dangane da yadda ake rabon taki a jihar. Kasan gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi taki, ban san dai tirela nawa bane, amma dai ana ta rabo. Na ga jihar Gombe sun yi nasu, Borno ma sun yi, yanzu haka ma dai jihar Kano suna nasu rabon, wadda wasu suke korafin takin dai ba su gan shi ba, yayin da shi kuma Muhammad Musa ya ce gaskiyar magana taki ya iso, amma dai wasu wurare akwai matsaloli nan da can tabbas.
Allah sarki, to kaga shi gano ne ba jiyo ba kenan. To amma yaya nan nasu tsarin yake?
Eh, to kasan can su kowace mazaɓa an ba su buhuna ɗari ɗari ne.
Ɗari?
Eh, ɗari ɗari a matsayin Eh, kowace mazaɓa.
Kowace mazaɓa?
To amma su ba mu sani ba tirela 400 ne, a tirela 1000 ne, kaga dai ba za ka haɗa Kano da Kaduna ba. To amma dai duk da haka su ma dai suna ta korafi nan da can cewar takin dai ya iso, wani bai iso ba.
To amma ba zaɓin sa sun fi namu yawa. Ai kanan hukumin sun fi namu yawa. To ka gani?
Eh, kaga su kila takin sai dai kai tirela 600 ko 700.
Eh, haka. To Allah ya taimaka.
Na ji wasu suna gunaguni akan maganar takin zamani wanda mai girma gwamna ya bawa kowace local government, kuma wannan taki mai girma ciyaman ya yi abin da ya dace a kansa, domin duk abin da zamu yi na magana muna ƙoƙarin mu yi adalci, domin mun san Ubangiji zai tsaye da mu ranar gobe kiyama mu maimaita abin da muka faɗa. Saboda haka waɗannan mutane da suke gunaguni, wannan taki dai manomi ne ni, kuma na san yadda aka yi rabon takin nan. Kowace mazaɓa an ɗauki takin ta guda ɗari ɗari an ba ta, banda wanda aka ware wa ƙungiyoyi na manoma, kuma musamman ƙungiyar nan ta manoma ta ƙaramar hukumar Dala. An ɗauki wani kaso daga cikin takin nan, mai girma ciyaman ya ba su wannan taki domin su ma su siya akan farashin da mai girma gwamna ya bayar. Kuma waɗannan mutane, mu a matsayin mu na manoma da suka siya wannan taki, har yau har gobe ba su neme mu da cewar yau ga wannan taki an siyar akan wannan farashi mu zo mu mallaka ba. Muna ma zargin cewar waɗannan mutane su suke ɗaukan nauyin wasu waɗanda suke yan APC ne, suke zuwa suke ƙoƙarin su soki mai girma ciyaman akan harkar taki. Wannan taki mai girma ciyaman ya raba shi a mazaɓu kuma an yi abin da ya dace. Saboda haka duk wanda kaga cewar bai mallaki wannan taki ba, dama baya buƙatar sa ne, ko kuma a'a ya shirya ya zo ya kulla wani abu a kansa.
To kaji kalaman Muhammad Musa kenan daga jihar Kano dangane da yadda ake rabon takin zamani a jihar, wadda wasu ke korafin saƙon bai kai musu yadda ake so ba. To Abubakar, a gefe guda kuwa Adamu Gawa ne ya leko yana korafi dangane da yadda ya kalli kamun ludayin gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani da kuma yadda ake ta rabon takin zamani ɗin nan, da ya ce magana ta gaskiya su dai ba su gani a ƙasa ba, ga kuma ana ta tafka rafkanuwa a gwamnatin, da ya ce gaskiyar magana shi kan dai dole ya ba da.
Haka. To mu bari mu ji ta bakin shi Ingawa. To Ingawa, me ke tafe da kai?
To alhamdulillah, mu ne Allah godiya, saboda mu Allah ya taimake mu, duk inda muka gaskiya sai mun faɗi, in mun ga kuskure sai mun faɗi, komai za a yi sai da a yi, in dai na gaskiya wallahi sai na faɗi.
Tunda ka dafe takin ka kenan.
Maganar taki malam, ka manta da maganar taki. Shi Uba Sani ya san man tirela 60 ko 40, duk wanda ka bar maganar taki da Allah malam, su manoma sun san ba a ba su takin ba. Wa aka ba taki? Ji mana malam, mu abu Kaduna ba gwamna.
ne ce ku yan siyasa aka ba taki.
Me yasa ce maka ba gwamna? Ka duba da Kaduna ta zama, mata a kumba, yara a kumba, kowa jinin shi a kumba. Ka duba dan girman Allah, garin da aka rantsar da gwamna ya rantsa da Alkur'ani, Uba Sani ya rantsa da Alkur'ani a gaban sama da mutum dubu nawa. Yau ka duba yan Rigasa zagayen da suke kai, in akwai APC a Kaduna tambayi yan Rigasa, tambayi mata Rigasa. Yau aka ɗauko mai ciki daga Rigasa, wallahi ka aka wani za a kai ta haihu.
To ga hanyar da aka musu daga bakin ruwa cikin Rigasa aka ce.
Allah kamar ta da wannan magana shi yayi ta. Mu abin da muke so, ina so in ga mai girma gwamna, ina so in ga mai girma gwamna, mulkin ka ba a jin daɗin shi. Duk wani sojojin baka ba su gama gaskiya, mulkin ka ba daɗi Uba Sani, wallahi mulkin ka ba daɗi. Ka duba daga bakin dogo din girman Allah, gwamna guda mai ci daga bakin dogo kawai zuwa Fanteka, ƙarshen Fanteka, don girman Allah shekara 2 kenan. Ko ni Adamu in ga zan yi wani hakin.
Amma in ga ba ku mishi adalci ba, ga motoci da aka samar ana ɗiban mutane suna ci jigilar mutane.
Babu, dan Allah ku daina yaudarar mutanen Kaduna. Ku yan jarida ne, wani gidan mai albarka ne, duk ba wanda bai sauran gidan nan magana wannan tsaffin motoci ba. Dan Allah, dan girman Allah ku daina, ku yan jarida ne. Wannan tsaffin motoci wa ki hawan su? Dan baba, don Allah ka bari in ga mai girma gwamna gaskiya. Mai girma gwamna Uba Sani, in ka ɗauka an zo ana maka wani dan Borno, ba dan Borno ko dan Margi ne suke taimaka wani farfaganda a rediyo, mulkin ka ba a jin daɗin shi saboda ba hanya, ba ci gaba. Kuma ba laifin ka bane, laifin mai girma Nasir El-Rufa'i ne da ya kawo mana kai. Dama ya ce sai an ce gwamnati, to yanzu zai tsakanin da Allah mu dai riga sun ce gwara Nasir El-Rufa'i so miliyan, saboda an zo an tare mu ko ta ina.
Kuma an kai muku motocin na ai.
Wanda motoci da Allah malam, ni Allah ya tuba astaghfirullah balan da motocin su da rashin motocin su ba ruwan ingawa ko a ƙasar tafi ba kawai ne. Bari ka ji malam, mai girma gwamna, in za ka gyara ka gyara.
Zaɓe na zuwa, kana cewa ba adawa, wallahi akwai adawa, akwai PDP a Kaduna, akwai sanatoci a Kaduna, akwai reps a Kaduna.
Ingawa, saboda Allah, duk hanyoyin da ake yankunan karkara ga sana ana ta yi, ba za ku gode ma gwamna akan wannan ayyuka?
Wannan kuma ni kai ne da baka yawo, ina gan ɗan jarida, ni yawo nake, ni ne Kauru, ni ne Giwa, ni ne Birnin Gwari. Dan girman Allah ka bari in ga mai girma gwamna gaskiya. Duk wannan surutun da 'yan sojojin baka ne suke ta yi, su ji tsoron Allah ko ran tashi alkiyama wallahi sai sun a gaban Allah sai sun faɗi gaskiya. Wannan yaudarar al'umma da muke ta yi, yayi sojojin bakan nan ya isa haka.
To kaji kalaman Adamu Ingawa kenan daga gundumar Rigasa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To yana ganin Malam Abubakar lokaci yayi da za mu ja labulen shirin a nan.
Na'am.
A madadin abokin aiki Babangida Aliyu Abdullahi nake cewar sai wani makon idan Allah ya kai mu daga nan Freedom Radio,
Abubakar Umar.